Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan ga uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu za mu tattauna game da rikicin sarautar Kano a karo na biyar. A wannan karan za mu gabatar muku da jawabin Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, wanda ya tsokaci game da wannan dambarwa wacce ta ɗauki kwanaki ana yi, tare da nasiha ga duka ɓangarorin guda biyu. A halin da ake ciki yanzu, batutuwa guda biyu na fitowa. Na ɗaya, akwai raɗe-raɗin cewa an fita da Alhaji Aminu Ado Bayero cikin dare. Suka ce waɗanda suka rubutun gwamna da kansa ne ya raka shi saboda karamci, aka fita da shi daga gidan sarauta ɗin, inda aka saka wasu 'yan hotuna kamar yadda kuke gani. Ba shakka waɗannan hotuna ba su da tabbas kuma jita-jita.
Abin mamaki, Alfijir Hausa na daga cikin waɗanda suka yaɗa waɗannan hotuna da wannan rahoto mara tushe. Duk wanda ya kalli waɗannan hotunan zai fahimci cewa tsohon hoto ne da aka ɗauka a wani taro da duka shugabannin guda biyu, Alhaji Abba Kabir Yusuf da shi Alhaji Aminu Ado Bayero, suka halarta tare. Ko wani dai guri suka je suka haɗu, sai aka ɗauko tsohon hoton aka yaɗa a matsayin cewa yanzu ne.
Raɗe-raɗi na biyu da ake yi shine yanke wutar gidan sarki ɓangaren gidan Dabo, inda Alhaji Sunusi Lamido Sunusi yake. Kamar inda a shafin Gawuna suka saka, waɗanda abokan adawar ɓangaren Sunusi ne. Sun ikirarin cewa an yanke wa wato ɓangaren gidan Sunusi Lamido Sunusi wuta har ta kai ga wato ko ba wutar lantarki, inda suka saka wani bidiyo aka gan shi yana firfita da hannunsa a daidai lokacin da mata ke kai masa gaisuwa suke masa fatanci. An gan shi ba tare da kayan sarakuna ba, wanda hakan yake nuni da cewa a gida ne. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan shi ma abu ne da ba shi da tabbas. Ta iya kawai ya ɗauki wannan mafarfici ya yi firfita ne yayin da ya same shi a kusa da shi, musamman in kuka kula da sarki ɗin yana cikin kamar wani nau'i na damuwa saboda yanayin da ake ciki, ba shi da cikakkiyar nutsuwa a yanayin da yake ciki, wallahu ta'ala alam. Kuma ta iya yiwuwa halin Najeriya ne, a daidai lokacin da ake gudanar da wannan abun wani abu ya faru. Ba zan karyata su ba, ba zan kuma gaskata abin da suka faɗi kai tsaye ba, kasancewar su abokan adawa ne na shi. Rahoto na uku wanda ya fito, wanda ya ci karo da magana cewa an cire Alhaji Aminu Ado Bayero cikin dare, shine rahotannin da aka bayyana cewa a yau ne Alhaji Aminu Ado Bayero ya fito domin gabatar da zaman fada na huɗu a cikin fadar tun bayan dawowarsa jihar Kano a ranar Asabar.
Bayan mu a gare ka kuma jaddada ma muna tare da wannan tsari. Insha Allah muna nan muna ta addu'a, Allah ya bada nasara, Allah kuma ya ƙara inganta mana wannan jiha tamu da wannan masarauta ta haka mai albarka. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah taimaki sarki. Allah ƙara maka nasara. Allah ƙara kare mutuncinka. Dukkan abin da ake yi, Allah ya mana maganin sa.
Amin.
Allah ya mana maganin sa. Muna tare da dukkan jawabai da shugabannin na namu suka yi. Muna tare da mai martaba sarki da masarautar Kano. Allah ya ƙara maka nasara. Sunana Honorable Abdullahi Yahaya Tsamiyar Kara, wakilin al'umma ƙaramar hukumar Gezawa a zauren majalisar dokoki ta jihar Kano. Allah taimaki sarki.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma martaba sarki. A sunana Salisu Ibrahim Muhammad, ina wakiltar Doguwa majalisar dokoki, kuma ina ta'amali da duk abubuwan da 'yan uwana suka ce da shugabanni, kuma fatan shine Allah ya sa mu a daidai kuma Allah ya ba mu sa'a.
Abin lura, an gabatar da wannan ziyara ne ga Alhaji Aminu Ado Bayero a yau ɗin nan. Yau ɗin nan da ake ikirarin cewa an fitar da shi daga cikin jihar tun a daranta, wanda hakan ke tabbatar da ƙaryar wancan labari. Da haka yayi zama a wannan ranar aka san abin da ake yaɗawa na ƙarya yake da jita-jita. Abin mamaki, daga cikin waɗanda suka kawo masa ziyara har da ɗan majalisar dokoki. Abin da ban fahimta ba, ɗan majalisar dokoki na jihar Kano ko a'a ɗan majalisar dokoki da ya shafi masarauta, wallahu alam.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, haka ake ta samun rahotanni masu cin karo da juna game da wannan batu, kuma har zuwa yanzu babu takamaiman mecece tsayen magana, waye sarki, Alhaji Sunusi Lamido Sunusi ne Ko kuwa Alhaji Aminu Ado Bayero shine sarki. Kowane ɓangare suna ikirarin da cewa nasu ne sarki, kuma kowanne daga cikinsu akwai kotu a bayansa. Mene ne abin yi? Duka dai abin mace ce mai ciki, ba a san me za ta haifar ba, sai abin da ya biyo baya wanda ya tabbata shine hukuncin da Allah Subhanahu wataala ya kaddara ta fuskar kaddara. Ba tare ɓata lokaci ba, bayan waɗannan batutuwa, bari mu gabatar muku da jawabin Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun game da wannan dambarwa da ake ta yi a jihar Kano.
Wai Hausawa suna cewa kar ka zo ka shiga tsakanin taya da kwalta kai ka samu matsala. Yanzu idan ka zo ka ce za ka shiga tsakanin Mai Martaba Sunusi Lamiɗo Sunusi da Mai Martaba Alhaji Aminu Ado Bayero, ka ce za ka shiga tsakanin ɓangarorin nan biyu, ka ƙi ɗaya ka so ɗaya, ko ka yabi ɗaya ka aibanta ɗaya, ko ka zagi ɗaya ka taimaka ma ɗaya, to ka shiga wani abu da Hausawa ke cewa ka shiga shara ba shanu. Me dalili na? Da Mai Martaba marigayi Alhaji Ado Bayero da mahaifin Sunusi Lamiɗo Sunusi ‘yan uwan juna ne, kuma tun Mai Girma Sunusi Lamiɗo Sunusi yana da ƙananan shekaru mahaifin shi ya ɗauke shi ya danƙa shi hannun Mai Martaba Sarkin Kano marigayi Ado Bayero, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Kila ma in ka bibiya ɗawainiyar karatunsa tun yana jami'ar Ahmadu Bello University, har ya bar nan ya tafi Sudan ya karatu, har ya bar nan ya zo ya samu aikin banki, har ya zama gwamnan banki na ƙasa. Kila ma idan ka bibiya tun daga farko har zuwa ƙarshe, akwai hannun marigayi a Mai Martaba Alhaji Ado Bayero. Bayan wannan, mahaifiyar Alhaji Aminu Ado Bayero, in ka ce ɗakinta Mai Martaba Sunusi Lamiɗo Sunusi ya girma, ba kai kuskure ba. Sannan har ila yau marigayi Mai Martaba Alhaji Ado Bayero, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, ya ɗau ƙanwar Mai Martaba Alhaji Aminu Ado Bayero ya ba shi aurenta. Yanzu haka uwar gidan Mai Martaba Sunusi Lamiɗo Sunusi ‘yar uwar Aminu Ado Bayero ce. To idan ka zo ka ce za ka shiga cikin irin wa'innan hayaniyoyin na gidajen sarautun arewacin ƙasar nan, to kana iya samun matsala. Saboda haka abin da nake roƙo kuma nake kira ga iyayena malamai da ‘yan uwana almajirai, don Allah, don girman Allah, duk wanda zai wata magana a tsakanin gidajen nan biyu, ko a gidan nan ɗaya ma zan ce, don Allah ya faɗi alkhairi ko kuma ya shiru. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi, musamman ‘yan arewa, musamman ‘yan jihar Kano, musamman musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. La'akari da wata aya ta Alƙur'ani mai girma da Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa Wala taqafu ma laysa laka bihi ilmun, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Kar ka tsaya kana bibiyar abin da ba ka da ilimi a kansa. Inna sam'a, kaga jin nan da kake amfani da shi kake gani, kake ji, wal basara, kaga ƙwayoyin idan nan da kake amfani da su kake ganin abubuwa, wal fu'ada, kaga abin da kake ƙudurtawa a cikin zuciyarka kyakkyawa ko mummuna, kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Duk wa'innan abubuwa za a tambaye ka su idan alkiyama ta tsayu. Banda wannan, ga wani hadisi mai gaɓoɓi guda uku, inda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa: man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda duk yayi imani da Allah da ranar tashin alkiyama, to in ya tashi faɗin magana ya faɗi alkhairi ko kuma ya shiru. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Wanda yayi imani da Allah, yayi imani da ranar tashin alkiyama, ya girmama maƙwabcinsa. Na uku, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Wanda yayi imani da Allah da ranar tashin alkiyama ya girmama baƙonsa. Al'ummar musulmi, musamman iyaye na malamai da ‘yan uwana almajirai, don Allah don girman Allah ina roƙonmu kan rigingimun da suka taso na gidan sarautar jihar Kano, da abin da ya faru a gidan sarautar, da abin da ya faru tsakanin tsohon gwamna da sabon gwamna a yau. Don Allah cikinmu duk wanda zai buɗe baki ya magana, don Allah don girman Allah ya ƙoƙari ya faɗi alkhairi kaɗai. In ya san ba alkhairi zai faɗi ba, don Allah don girman Allah ya yi shiru, domin hakan shi zai fi zama alkhairi. Me hujjata da dalilina? Wai Hausawa suna cewa kar ka zo ka shiga tsakanin taya da kwalta kai ka samu matsala. Yanzu idan ka zo ka ce za ka shiga tsakanin Mai Martaba Sunusi Lamiɗo Sunusi da Mai Martaba Alhaji Aminu Ado Bayero, ka ce za ka shiga tsakanin ɓangarorin nan biyu, ka ƙi ɗaya ka so ɗaya, ko ka yabi ɗaya ka aibanta ɗaya, ko ka zagi ɗaya ka taimaka ma ɗaya, to ka shiga wani abu da Hausawa ke cewa ka shiga shara ba shanu. Me dalili na? Da Mai Martaba marigayi Alhaji Ado Bayero da mahaifin Sunusi Lamiɗo Sunusi ‘yan uwan juna ne, kuma tun Mai Girma Sunusi Lamiɗo Sunusi yana da ƙananan shekaru mahaifin shi ya ɗauke shi ya danƙa shi hannun Mai Martaba Sarkin Kano marigayi Ado Bayero, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Kila ma in ka bibiya ɗawainiyar karatunsa tun yana jami'ar Ahmadu Bello University, har ya bar nan ya tafi Sudan ya karatu, har ya bar nan ya zo ya samu aikin banki, har ya zama gwamnan banki na ƙasa. Kila ma idan ka bibiya tun daga farko har zuwa ƙarshe, akwai hannun marigayi Mai Martaba Alhaji Ado Bayero. Bayan wannan, mahaifiyar Alhaji Aminu Ado Bayero, in ka ce ɗakinta Mai Martaba Sunusi Lamiɗo Sunusi ya girma, ba kai kuskure ba. Sannan har ila yau marigayi Mai Martaba Alhaji Ado Bayero, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, ya ɗau ƙanwar Mai Martaba Alhaji Aminu Ado Bayero ya ba shi aurenta. Yanzu haka uwar gidan Mai Martaba Sunusi Lamiɗo Sunusi ‘'yar uwar Aminu Ado Bayero ce. To idan ka zo ka ce za ka shiga cikin irin wa'innan hayaniyoyin na gidajen sarautun arewacin ƙasar nan, to kana iya samun matsala. Saboda haka abin da nike roƙo kuma nike kira ga iyayena malamai da 'yan uwana almajirai, don Allah don girman Allah, duk wanda zai wata magana a tsakanin gidajen nan biyu, ko a gidan nan ɗaya ma zan ce, don Allah ya faɗi alkhairi ko kuma ya shiru. Kuma canje-canjen sauke sarki ko naɗa wani a gidan sarautar Kano ba abu bane baƙo, abu ne da an yi tun a zamanin baya, kuma mu ma da shekarun nan namu a wa'innan gwamnatoci na siyasa mun ga abubuwan da ya faru. Fatanmu dai, kiran da nike yi, don Allah don girman Allah, ya ku iyayenmu sarakuna, don Allah don girman Allah ku zama iyaye ga duk ɓangarorin 'yan siyasan nan guda nawa ne ma oho, ku zama iyaye. Kuma ina roƙo, ina kira ga shugabanninmu na siyasar arewacin Najeriya, don Allah don girman Allah ku yi ƙoƙari ku haɗa kai a tsakaninku. Allah ya ɗaukaka ku, kuma duk irin yanda Allah yake martaba ɗan adam ya martaba ku. To ku ji tausayin talakawanku da ke arewacin Najeriya ko ma da ke faɗin ƙasar nan baki ɗaya. Haɗuwar kanku guri guda da haɗuwar zukatanku guri guda da tattaunawarku shi ne zai iya ba mu kyakkyawan natijar samun gwamnati tsayayya mai adalci wadda talaka zai amfana da ita a ƙasar nan baki ɗaya. Don Allah don girman Allah, ya ku shugabanninmu na siyasa na arewacin Najeriya, don Allah don girman Allah ku ji tsoron Allah, ku tattauna, ku haɗa kanku, ku fuskanci mafiskanta ɗaya tak, ku sama ma talakawa mafita, domin yanzu shi talakan Najeriya ma bai san inda ya sa gaba ba. Don me? An riga an firgita kowa da talauci, kuma an yi wannan ne da gangan domin idan lokacin zaɓe ya zo a cusa mai abin da ya dace ko abin da bai dace ba, haka zai zaɓa dole, saboda yana cikin damuwa da cikin talauci. Saboda haka ku ji tsoron Allah, kamar yadda Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ku yi ma Allah ɗa'a, ku yi ma manzon Allah ɗa'a, sai ce wala tanaza'u, kada ku riƙa munaza'a, wannan ya ja wannan ya ja. In kuna munaza'a fatafshalu, sababin wannan za ku watse. In kun watse wa tazhaba rihukum, ƙarfinku zai tafi. Wasbiru, ku riƙa haƙuri da juna, inna Allaha ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Kuma iyayenmu malamai, Wasunku ba su da ƙwarewa sosai a harkar siyasar ƙasa. Ɗan siyasa duk hanyar da zai bi ci zaɓe ya fi ku sani, ya ku malamai. Ku gaskiya kuke fuskanta, reality, gaskiya kuke fuskanta. Ana iya ƙudunduno ƙarya a nuna maku, ku yi tsammanin gaskiya ce, ku goyi bayanta, sai daga baya wani abu ya zo ya bayyana akasin abin da ku aka nuna maku. To kuma ina roƙonku a matsayinku na iyaye a haɗa kai kuma a tsaya tsayin daka, mu ci gaba da roƙon Allah, Allah ya zaɓa mana mutane masu amana, masu gaskiya, wa'inda suke jin tausayin talakawansu. Yanzu idan muka yi la'akari da abubuwa biyu kacal wanda talakan ƙasar nan yake fuskanta, ko uku ma, abin ya isa ya zama matsala. Na farko, harkar asibitocinmu a yau. Yau idan talaka ya tafi asibiti, ko matar shi ta je asibiti, ko ɗan shi, ko wani nashi, ana zuwa za a fara maganar kuɗin kati, ƙila 500 ko 1000. Wallahi wani abin da zai sai katin asibitin ba shi da shi. Sannan sai a yi maganar kuɗin gado. Daga nan sai a yi maganar kuɗin gwaje-gwajen fitsari da jini da sauran abubuwa, kuɗi ake nema. Daga nan sai a fara maganar magungunan da likita zai rubuta a je a sayo. Daga nan kuma mutum yana talaka, ɗawainiyar kai ma mara lafiya abinci da safe, da kai mai abinci da rana, da kai mai abinci da daddare, shi kansa kaɗai wannan ya ishi talakan Najeriya. Da me talaka zai ji? Ka kuma dawo wajen ɓangaren karatun 'ya'yan talakawa a yau, tun daga maganar firamare, uniform, littattafai, ajin da yaro zai zauna, dawo magana abin da ya shafi secondary school, yaron ya gama za a yi NECO, za a yi WAEC, kuɗaɗen da za a biya. A'a, yaro yana son tafiya jami'a, wace hanya za a tafi a je jami'ar? Duk talakawa na fuskantar wannan a ƙasar nan. To ƙarewa noman ma da aka dogara da shi a arewacin Najeriya, noman na nema ya gagara, domin talaka bai da wadataccen kuɗin da zai sai taki, ballantana kuɗin da zai ba ma'aikata su yi mai noma ko huɗa ko wani abu mai kama da wannan, ballantana tunanin injina wanda za a kawo na noman zamani wanda za a kai cikin gonaki. Bayan wannan, a wasu jihohin ma a nan arewacin Najeriya, bandit sun hana a fito gonaki a yi noma. Duk wanda ya fito suna iya zuwa su halaka shi, su harbe shi, su kashe shi, kuma tun ma ana faɗi a midiya har abun yana nema ya gagara. Muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya mana taimako, ya mana jagora, ya ba mu mafita a wannan yanayi da hali da muke ciki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.